Littafin Gidan Solo kashi na 9. Ok, ina jin ka, wace ce za ka aura? Ya kauda zancen domin ya san Sheikh Isran baya taɓa gaya masa abin da yake ƙarya domin yana da taka tsantsan ga iyakokin Allah. Ahlul Kitab Abi ya faɗa cikin ƙwarin gwiwa. A razane Muhammad Taj ya miƙe tsaye yana faɗar, Ahlul Kitab fa ka ce Isran, kana da hankali kuwa? Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Eh Abi, ko haramun ne? Ya tambaya shi ma domin kafa hujja. Ajiyar zuciya Abi ya sauke kana ya ce, a'a ba haramun ba ne, amma me yasa za ka yi hakan Isran? Tausayi take bani Abi, sau ɗaya na haɗu da ita sai kuma jiya na biyu, amma duk lokacin da za mu haɗu a cikin haɗari nake ganin ta. A nan ya ba wa Abi labarin komai da aka gaya masa akan Ifunaya da kuma yadda su kai da Dakto yanzu. Sosai jikin Muhammad Taj ya yi sanyi, cikin tausayawa ya ce, shikenan Sheikh ɗina, ba komai, na amince ka aure ta, Allah ya sa haka ya zamo alkhairi. Amin Abi, amma kai nake so ka ɗaura auren, ka zamo waliyinta. Papu ya karɓa min auren. A yi yanzu please, ni kuwa zan ba da sadakinta idan an ɗaura. Shikenan za a yi hakan, amma ka fara ba da sadakin tukunna. Inna lillahi. Abi ba ta hayyacinta fa, ta ya zan ba ta? Au, bara na taɓa yanzu na tuna, ya faɗa yana ƙoƙarin cire zoben gold ɗin da ke ƙaramin yatsar shi ya saka mata a yatsarta ta kusa da manuniya nata. Na sa mata Abi. To shikenan, zan kira idan an ɗaura auren, amma ya sunanta? Ifunaya suka ce. To shikenan. Daga hakan suka yi sallama. Shiru ya yi ya zuba mata ido kawai yana kallonta yadda take ta muƙurƙusuwa cikin wahala. Ɗauke kanshi ya yi daga kallonta yana tasbihi kamar yadda ya saba. Bayan awa ɗaya da Abi sai gashi ya kira ya ce, buɗe datarka kaga na tura ma ɗaurin auren domin an riga da an ɗaura. Yanzu wannan yarinyar ta zama matarka. Yanzu wannan yarinyar ta zama kamar Abi, ya faɗa yana murmushi domin haka kawai yake jin farin ciki wannan auren. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin, Sheikh Isran ya faɗa a kan lips ɗin shi domin sai yake ji tamkar an ɗauke masa wani abin ne mai nauyi da ya tokare masa zuciya. Yanke wayar Abi ya yi, jin haka ya sa ya miƙe hankali ya tattara alkyabban shi kana ya ɗauke ta. Ya ɗauko Ifunaya tamkar wata 'yar jinjira. Rintsa idon shi ya yi da ƙarfi sabida wani irin shock da ya ji a jikin shi wanda bai taɓa jin irin shi ba, ko don bai taɓa haɗuwa da mace ba ne hakan. Gyara ta yayi da kyau kafin ya shiga takawa cikin izza da kamala ya nufi harabar gidan domin ko da ya fice falo ba kowa. Yana fitowa harabar gidan, Imran da sauran yaran shi suka bi shi da kallo mai ɗauke da tsananin mamakin abin da suke gani. Yau Sheikh Isran ne da kanshi ya ɗauke da mace kuma wanda ba muharramin shi ba. Duk wannan ita ce tambayar da suke yi wa kansu, amma ba su da amsa. Imran ne ya yi ƙarfin halin ƙarasowa inda yake yana gab da shiga part ɗin shi ya ce, ya Sheikh. Banza ya masa ya wuce abin shi. Haka ya sa Imran kama bakin shi ya yi shiru. Shi kuwa kai tsaye bedroom ɗin shi ya wuce da ita. A kan bed ya ajiye ta yana kallon yadda take juyi kanta cike da tausayi kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Falo ya dawo ya zauna kafin ya saka wa Imran kira. Yana zuwa ya ce ya haɗo kan sauran yaran shi su zo. Kana ya kira mishi Irfan idan ya dawo gidan da Muntas. To Imran ya ce kana ya fice domin cika umarnin shi. Imran na fita kiran Abba na shigowa wayarsa.
Ko da ganin mai kiran bai yi mamaki ba, ya yi picking tare da karawa a kunne yana faɗar, "Assalamu alaikum." "Amin wa alaikum salam Sheikh Isran." "Na'am Abba, barka da asuba." "Yauwa barka, fatan kun tashi lafiya." "Lafiya ƙalau alhamdulillah Abba, masha Allah. Sheikh, wace yarinya ce ka zo da ita jiya da dare? Domin hajiyarku ta ce min ka shigo da wata yarinya, wai kuma ba musulma ba." Ɗan cije lip ɗin shi ya yi na ƙasa ya yi, kana ya tsotsa, domin tun bata zama matar shi ba yake jin ɗacin kiranta da arniya, balle kuma yanzu da take a matsayin mallakin shi. A hankali ya buɗe baki cikin kalama da tattausan lafazi ya ce, "I Abba, haka ne, amma zancen na da tsayi, ka bari idan ka dawo za mu yi magana insha Allah." "To shikenan yaron Abba, Allah ya yi muku albarka." "Amin amin ya Allah." Daga haka suka yi sallama. A kuma daidai wannan lokacin Imran ya dawo tare da wayanda ya tura a kira su. Irfan na yin ido huɗu da yayan nashi ya daki wani irin murmushi wanda ke nuna tsananin soyayyar da suke wa junansu. Kafin ya zo da sauri ya rungume shi yana faɗar, "I miss you ya Sheikh, yaushe ka zo? Ya mutanen Jordan? Ya Abi, ya Abina da Mom? Duk sai yanzu ka tuna da su kake min wannan tambayar kamar ɗan jarida? Irfan, tukunna ma kana ina ne tun lokacin da na zo da baka san na zo ba sai yanzu?" Ya tambaye cikin tuhuma yana kafe sa da lulu ear ɗinsa masu bala'in ƙarfi. Baki Irfan ya tura gaba amma bai ce komai ba, yana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa. Haka ya sa Sheikh Isran ɗauke idonsa daga kanshi. Yana rungume Muntas da ya zo ya rungume shi. Bayan sun gaisa ya ce kowa ya zauna, har yaransa. Zama suka yi, kowa ya natsu. Kana ya saka Imran saita musu TV da wayarsa. Sai da ya gama haɗa komai kana ya buɗe bidiyo da Abi ya turo mishi. A take fuskar Muhammad Taj ta bayyana. Kyakkyawan dattijo mai zubin buzaye sak, amma gashi a cikin Larabawa. Ka rantse da Allah Balarabe ne. Daga shi sai wasu tsirarun mutane ne ke zaune a cikin masallacin. Duk 'yan uwansu ne, familinsu wanda ba su wuce mutum 15 ba. A nan suka ji ana zancen ɗaurin aure. Kafin aka yi komai na ɗaurin auren kana aka shafa fatiha. Ana shelar auren Sheikh Isra Muhammad Taj ya ɗauro da amaryansa. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Da sauri duk suka ɗago suna kallon shi. Imran, Irfan, Muntas, amma sauran yaran su kansu na ƙasa, ba wanda ya ɗago. Auren ta kai ya Sheikh? Imran ya jinjina mishi kai alamar tabbatarwa. Ai kamar wanda aka yi wa bushara da gidan aljanna. Ya washe baki yana murmushi, a fili yake maimaita "Alhamdulillah", domin ba ƙaramin tausayin yarinyar nan ke bashi ba. Yanzu ko kukanta ya zo ƙarshe insha Allah, tunda ta shigo hannun Sheikh Isra, mutum mai mutunci da kamala, bugu da ƙari tsoron Allah da sanin darajar ɗan adam. "Aure kai ya Sheikh?" Irfan da Muntas suka haɗa baki wurin faɗa. "Eh, gashi kuwa kun gani." "Masha Allah, ina matar take to?" Suka tambaya a tare. Sai dai Irfan wani irin faɗuwa gaban shi ke yi kamar ƙirjinsa zai fito, mai tattare da fargaba da tsinkewar zuciya wanda ya rasa dalili. Ɗan gajeren murmushin gefen baki ya sake kafin ya ce, "Za ku ganta soon. Yanzu kowa ya koma part ɗin shi, zuwa anjima zan neme ku insha Allah." "A'a ya, ni a nan zan zauna sai na ƙara ganin ka. Ai mun jima ba ma tare." "Au haba, ai ko tafiya za ka yi, domin akwai abin da zan yi, idan na gama sai ka zo," ya faɗa fuskar shi a kame, domin ya ga idan bai da gaske ba Irfan wargi zai kawo masa. Haka ya sa suka miƙe sumsum suka fice daga part Ɗin shi kuwa. Miƙewa ya nufi bedroom ɗin shi bayan ya rufe ƙofar da key. Inda ya barta a nan ya same ta. Haka ya sa ya shiga toilet ya yi alwala ya fito. Sallaya ya shimfiɗa tare da tada sallah nafila domin ya yi wa Allah godiya akan wannan auren da ya basa. Ikon Allah, a bazata tunda amarya ba ta hayyacinta, kuma ko tana hayyacinta ita ba musulma ba ce, ba za ta yi sallah ba. Raka'a biyu ya yi ya sallame, kana ya yi addu'a. Insha Allah. Ya yi addu'an shi masu tsayi gun neman tsari a wajen Allah tare da roƙon kariya akan sharrin mugun mutum ko mugun aljan da duk wani abin ƙi. Kana ya riƙe hannu, kana ya riƙe Allah. Yana faɗin, "Allah ka sa wannan auren ta zama alkhairi a gare ni, ya kasance kar ta tada hankalinta in ta ji wannan auren." Ya jima yana addu'ar kafin ya shafa, ya miƙe ya lumke sallayan, kana ya rage kayan jikin shi ya bar 'yan ciki kawai. Tukunna ya kashe hasken ɗakin baki ɗaya, kana ya haura kan bed ɗin. Ido ya zuba mata yana kallon yanayinta, gabansa na faɗuwa domin bai taɓa kasancewa da mace ba a rayuwarsa. Cikin ɗaki ya fara karanta addu'ar da ta zo bakin shi domin samun ƙwarin gwiwa a kan ƙudurin shi na ceton rayuwarta, kafin ya saka hannu ya janyo ta zuwa jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske jin yadda ta ƙanƙame shi cikin wani irin yanayi da bai taɓa jin shi ba a rayuwarsa. Ta shiga goga masa breast ɗinta a jikin shi. "Ya Allah," ya faɗa yana ƙoƙarin cire mata hijab ɗin jikinta. Cikin dabara ya samu ya raba ta da kayan jikinta. Idanuwan shi a rufe domin tsoron ganin jikinta yake yi. Hannu ya saka zai kwantar da ita, amma ta ƙi kwanciya domin gabaki ɗaya ta ƙara rikicewa jin ta a jikin namiji. Sosai yake ƙoƙarin kwantar da ita. Ganin hakan ne hannun shi ya sauka a kan manyan nonuwanta. Wata irin zabura suka yi a tare cikin jin wani mugun shock da ya ziyarci lokaci ɗaya har ita da bata cikin hayyacinta. Hannun shi na rawa ya ƙara maidawa samansu domin ya ƙara tabbatar da abin da ya riƙa. Shafawa ya yi a hankali tare da murza su, a take hannun shi ya nutse a cikin saboda laushi. Ita kuwa wani mugun gurnani take yi tare da riƙo damatsun hannun shi. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Oh my God, help me," ta faɗa cikin muryan kuka wanda ta saka Sheikh Isran shiga cikin wani irin yanayi. Hakan ya sa Sheikh ɗin zabura tana neman agaji. "Ya Subhanallah, oh ya Rabbi," ya faɗa a gigice tana ware idanuwan shi akan nonuwanta domin ya tabbatar su ɗin ne dai. Ko wani abin ne daban. Aiko yana buɗewa ya yi ido huɗu da su yana rarrashin lips ɗin shi. Sun miƙe cirko-cirko suna kallon shi tamkar za su tsokale mai ido. "Oh Sheikh," ya faɗa cikin wani irin yanayi yana ƙara kai musu wawura cikin mugun son su, domin Sheikh Isran na daga cikin mazan da ke son nono duk da bai taɓa alaƙa da su ba. Bakin shi ya ɗora a kan ɗaya, ɗaya kuma ya miƙe da hannun shi ya fara musu wata irin tsotsa yana goga sumar fuskan shi a ƙirjinta tana shafar nono, kana yana zura mata ɗaya. Wani irin zullo ta yi tana banƙaro mai duka nonuwan tare da sakin gurnani. Cikin rashin sanin abin yi ta fara mishi sambatu cikin yaren Igbo take faɗar, "Na shiga uku, mom zai kashe ni, na shiga uku, mom zai keta min mutunci na, mom daɗi nake ji yana sha min nono, wayyo mom daɗi, me yasa kika mutu kika bar ni, wash mom sun samu nasara a kaina, suna mom kullum bibiyar jikina suke yi, Oh my mom, nono na, ta faɗa tana banƙarewa tare da saka kukan lokaci ɗaya domin ƙara kamuwa. Ta ji sha'awa na yi a jikinta. Shi kuwa Sheikh Isran bai san me take cewa ba, kawai dai ya ji tana sambatu wanda ya ƙara gigita shi cikin wani irin yanayi. Ya yi ƙasa da hannun shi ya sauke shi a kan ɗan tsakanta. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.